Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 59. Assalamu alaikum. Abba baya iya amsa sallama a yanzu, don haka bai amsa ba. Magana ma kamar wanda aka danne wa numfashi haka yake yin ta. Zan aiko da mota yanzu. Za a ɗau Huriya ta je asibiti ta duba mijinta, ba shi da lafiya. Wani irin magana ne wannan? Tunda aka ce mana an ɗaura auren nan yau kwana 2, mutumin nan bai zo ya ganta ba. Fari ne, baƙi ne, mu ba mu san shi ba, ba mu san kamanninsa ba. Sai kuma yanzu ka ce za ta je ta duba shi? Ya ɗaga yatsansa yana nunawa kamar an ce masa tana gabansa a zaune. Don Allah iya mu karki musa min. Karki ƙara min baƙin ciki da ɓacin ran da nake ciki a yanzu. Baki san halin da nake ciki ba. Matuƙar ba so kike na faɗi na mutu ba ki huta. Jin wannan kalamin ya sa Amma bata sake cewa komai ba har Abba ya kashe wayar. Direbansa da ke gida ya kira ya faɗa masa ya je ya ɗauki Huriya ya kai ta asibiti. Sannan ɗaya direban nasa ya faɗa masa ya kunna mota za su tafi gida yanzu. Yasir ne mutumin da ya kira na ƙarshe ya faɗa masa ya same shi a gida yanzun nan. Sannan ya miƙe tsaye cike da nauyin zuciya irin na uban da yake jin kamar ya gaza ta wani ɓangaren ya fice daga ofis ɗin. Amma ta kalli Gogo da mamaki bayyana a fuskarta. Alhaji ne, wai zai aiko da direba a ɗauki Huri ya kai ta asibiti ta duba mijinta. Gogo ma mamaki ne ya cika ta. Ba shi da lafiya ne? Da alama kam. Amma Gogo ta yaya za ta tafi duba mutumin da shi bai taɓa zuwa gidan nan ba? Tun da aka ɗaura masa aure bai zo ba, ban san shi ba, shi ma bai san ni ba. Ko dai shi ma baya son auren ne, ko kuma mara lafiya ne aka aura mata. Shi nake tunani Gogo, kar abin ya huri ya yawa. Na ji mahaifinta ma kamar yana cikin damuwa. Allah dai ya kyauta, wannan abin dai da ɗaure kai yake. Kuma kin ga Kaltuma da Nafisa ba za su so Huriya da alheri ba. Za su iya zuga mahaifinta ya aura mata kowa ma saboda ta sha wahalar rayuwa. Amma yanzu ina ganin kamar Alhaji ya fara dawowa hayyacinsa fa. Allah kaɗai ya san me kenan. Amma ta faɗi tana ajiye kofin maganin da ke hannunta, sannan ta yunƙura ta tashi tsaye cikin rashin kuzari irin na wanda bai gama warkewa daga ciwo ba. Ta taka ta fita daga ɗakin. Ɗakin Rukayya ta nufa domin a can Huriya take rayuwa yanzu. Ta ɗage labulen ɗakin. Sannan ta shiga. Huriya na jin yanayin tafiyar Amma da bata gama ƙwarewa ba, ta tashi zaune, idanuwanta cike da duhu tana kallon saitin ƙofar. Amma ta zauna kusa da ita tana kallonta. Huriya, ina son ki bani aron hankalinki. Huriya ta juya gefen da take jin murya Amma, ta miƙa mata dukkanin nutsuwarta. Ba don kina ‘yata ba, haƙiƙa ki yarinya ce mai haƙuri da sanin ya kamata, kuma kin haɗu da ƙalubalen rayuwa da ƙananan shekarunki. Dama haka tsarin rayuwa yake, wani da daɗi, wani kuma babu, wani kuma a sirka masa. Da haka ina son ki ƙara haƙuri akan wanda kike da shi, kuma ki karɓi ƙaddara a duk yadda ta zo miki. A matsayina na uwa, zan yi iyaka na ƙoƙarin na ga biki cutu ba a rayuwar gidan aurenki. Sai dai kuma idan na hango wata matsala ko wahalar da zaki sha, zan tare, ko da ba ni da ƙarfin yin haka. Zan ta yaƙi har Allah ya ba mu nasara. Na gode, Amma. Allah ya miki albarka. Huriya, kin san mutumin da mahaifinki ya aura miki? Kin taɓa ganin sa ko da sau ɗaya ne? Ta yi shiru na wasu daƙiƙu kamun ta ɗaga kai. Na san shi. Mara lafiya ne? Ko yana da wata nakasa ko aibu? Ba shi da shi ko ɗaya, Amma. A lokacin da nake gidan, idan momi ta hana ni abinci, shi yake kama wani abu na ci. Ko lokacin da Namra ta shaƙe ni, shi ya mare ta. Yana da kirki, amma yana da saurin fushi da zuciya, kamar dai Hamad. Amma ta ji sanyi a ranta, jin kaɗan daga halayya da kuma siffar mijin da ‘yarta ta aura. Zuciyarta kuma sai ta karkata akan furucin da Huriyan ta ce, cewa Namra ta makure ta. Me kika yi wa Namra ta makure ki? Nan Huriya ta bata labarin abin da ya faru. Amma ta girgiza kai. Ta sani dama jininta ba zai sha da daɗi a gidan Momi ko kuma Hajiya Kaltuma ba. Ajiya zuciya ta sauke. Afanki ya kira yanzu. Ya ce direba zai zo ya ɗauke ki ya kai ki asibiti. Wai za ki duba mijinki ba shi da lafiya. Ki shirya, Rukayya za ta raka ki. To amma. Amman ta tashi ta fice daga ɗaki. Huriya ta kai hannu tana taɓa awarwaron da kaftin ya saka mata a hannu da sunan wani abokinsa ne ya bata. Tana jin kamar babu daɗi jin cewar ba shi da lafiya. Ko dai baya son auren ne dole aka masa. Ko kuma wani abu ya faru. Sai ta kwanta tana tunani kala-kala a ranta. Zuciyarta na raya mata taya mutum kamar kaftin zai yarda ya aure ta bayan duk abin da ake cewa ta yi. Kuma gashi ba ta gani a yanzu. Wataƙila dai dole aka masa. Amma kuma yadda momi take jinsa, Anya za ta masa dole? Bayan na ta mata gargaɗi a kansa, Momi ma ta yi mata. Sai da direban ya shigo, sannan Rukayya ta shiga ɗakin. Ta sa hijabinta ta saka Huriya, ta kama hannunta suka fita. Amma na Allah ya tsare, Gogo kuma ta faɗa mata idan ta shiga ta gaishe da kowa. Captain. Idanuwan da ya rufe ne ya sake buɗe su sakamakon buɗe ƙofar ɗakin da aka yi. Salim ya sake dawowa hannunsa riƙe da leda, ya nufi gurin da aka tanada don aje leda, sannan ya kalli kaftin. Sannu, Allah ya baka lafiya. Ga apple nan, na san kana son apple. Na siyo a waje ne. An jima zan dawo. Allah ya ƙara afuwa. Sannan ya kalli Ami da ke zaune. Ami, zan tafi, sai an jima zan dawo. Allah ya bashi lafiya. Amin Salim, an gode. Har ya fice kaftin bai ce masa komai ba. Abin da kake wani lokacin baka kyauta, kaftin. Na san kana da fushi, amma dan ne zuciya ake. Ko sai an jima baka ce wa yaron nan ba. Ba dan kana da aboki kamar Salim ba, da yanzu ba ku shirya ba. Amma yana mutunta ka, yana son ka. Duk abin da kake masa baya dubawa, yana nan tare da kai. Duk da yana ƙarƙashin ka, yana baka girma da kula na abokantaka ba na aiki ba. Na ma bai ce mata komai ba. Ami za ta sake wata magana, wayarta ta yi ringin. Sai ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin. Kaftin ya sauke ajiyar zuciya, ya ɗan ɗago kaɗan. Ya sake buɗe wayarsa, ya buɗe bidiyon yana kallo. Ina fatan hakan ya sa ki farin ciki, Huriya. Ki da ta aikata miki wannan abin, ina fatan baƙin cikin da za ta shiga zai ninka wanda ta saka ki. Ya fita daga WhatsApp ɗin ya shiga contact ɗinsa ya kira Nafi'u. Bayan sun gaisa ya gabatar masa da buƙatarsa. Asiri ya toni na abin da ya faru da yarinyar nan. So zan turo maka bidiyo yanzu. Ina son ka yaɗa shi iyaka yadda za ka iya. Ya karaɗe ko ina a kafofin sada zumunta, please. Za a yi haka, ranka ya daɗe, ka aiko da bidiyon. Ok, amma ba zan baka komai ba a yanzu sai na ga yanayin aikinka. Idan ka cancanci da yawa, zan baka. Za ka gani sa. Ya sauke waya ya sake koma WhatsApp ɗinsa, ya yi masa sharing ɗin bidiyon. Ya sake kiran wani ya requesting irin abin da ya buƙata a gurin Nafi'u, shi ma ya tura masa bidiyon. Sannan ya koma ya kwanta. Bayan kamar minti 30 ya ji an buɗe ƙofar ɗakin, sai ya sake buɗe idonsa. Rukayya ce ta fara ɗaga kai ta kalli ƙofar ɗakin don ta tabbatar nan ne, sannan ta ƙarasa tura ƙofar ɗakin tana sallama. Salamu alaikum. Bai amsa mata ba domin bai santa ba, bai kuma san manufar shigowarta ba, har sai da Huriya ta bayyana a bayanta. Oh my God! Ya tashi zaune da sauri, farin ciki na cika fuskarsa. Ya saka hannunsa ya kashe ƙarin ruwan da ake masa, sannan ya cire ya rufe gurin da jini zai iya biyowa. Kana ya miƙe tsaye gyara rigarsa kamar an ce masa Huriya tana ganinsa. A tsakiyar ɗakin Huriya ta ja ta tsaya tana kallonsa. Direban abban Huriya ne ya ce mana nan za mu shigo. Don Allah ko kai ne Jamal? Yes, angon Huriya. Ya faɗi yana nufar Huriya da ke bayanta, tana riƙe da hannun Rukayya. Ya kai hannunsa ya kama damtsa hannunta ya riƙe ta, yana ƙoƙarin ya fito da ita daga bayanta. Assalamu alaikum. Huriyan ta faɗi tana jin tsoro da wani yanayi na daban, domin wani bai taɓa kaiwa jikinta haka ba. A take jikinta ya fara rawa. Kaftin ya yi murmushi, Rukayya ma ta yi murmushi tana mamakin a yadda ta samu kaftin ɗin. Domin dukansu ba su sa ran namiji ne mai kyau da tsari da kuma cikar kamala ba irin kaftin. Ban san ya kike da Huriya ba, don Allah ki ce ta saki hannunki ko kuma ke ki saki hannunta. Ya buƙaci haka ne saboda Huriya ta ƙi yarda ta saki hannun Mama Rukayya. Ni ƙanwar mahaifiyarta ce. Oh, ashe mamanmu ce. Sorry, ba amsa sallama ki ba. A yafe min, momi. Rukayya ta yi murmushi ta saki hannun Huriya. Kaftin ya miƙa hannunsa ya riƙe hannun da Rukayya ta saki, ya ja ta har gurin gadonsa ya zaunar da ita, sannan ya nuna Rukayya kujera. Bismillah. Ta ƙarasa ta zauna tana masa ya jiki. Alhamdulillah. Ko da aka ɗaura auren bani da lafiya, shi ya hana ni fita ko ina, balle na je na gaisa da ku mu san juna. Idan ka samu lafiya ai sai ka yi, Allah ya ƙara afuwa. Amin, thank you. Ya zauna kusa da Huriya yana kallonta. Baya buƙatar tambaya, ya san wannan duk shirin mahaifinsa ne. Da haka ya ɗauki wayarsa ya masa text. Thank you, you are the best dad in the world. Ya aje wayar a gefensa, ya mai da hannunsa a gurin Huriya da ke matsa a hankali, don tana jin sadab da ita. Ya jikin? A madadin ya amsa mata sai ya kalli ɗan space ɗin da ke tsakaninsu, ya yi murmushi. Wani irin nishaɗi da farin ciki na cika zuciyarsa na ganin matarsa. Labarin zuciya a tambayi fuska, in ji Hausawa.
Sai yake jin ya warke daga rashin lafiyar ma. Rukayya ta miƙe tsaye tana riƙe da wayarta. Bari na jira a waje. Da ma dai kin wuce gida zai fi, domin Huriya ba yanzu za ta koma ba sai dare. Gogo bata ce na batta ba, cewa aka yi mu zo mu duba kan mu koma. Direban ma yana waje. Wace Gogo? Kakar Huriya, mahaifiyata. Kaftin ya dariya. Ashe ma kaka ce. Idan kin koma ki faɗa mata mijinta ya riƙe ta. Dama ya fi kaka iko da ita. Za ta min faɗa. Faɗa kaɗai za ta miki ashe. Wallahi Huriya ba za ta koma yanzu ba. Akwai magana da zan yi da ita, so ki tafi kawai. Ƙaramar uwa, maɗaukar zunubi. Babu yadda Rukayya ta iya bayan yi masa fatan samun lafiya. Ta fice daga ɗakin, Huriya na jin kamar ta ce mata kar ta tafi. Kaftin ya matsa kusa da Huriya, jikinsa na taɓa nata. Dama ficewar Rukayya kawai yake jira. Ni kike gudu? Ta yi shiru tana jin kunya na rufe ta. Sai ta ji ɗakin ya yi mata girma, daga ita sai shi dama, tana jin alamar kamar su kaɗai ne a ciki. Ya saka hannayensa biyu ya zagaye ta, ya ɗora wuyansa a kafaɗarta. Faɗa min, ya kike? Lafiya ƙalau. Ta amsa da sauri, tana ƙin bashi haɗin kan sa yatsunsa a cikin nata. Ya sumbaci kuncinta, ya kalli gefen fuskarta yana kai ɗaya hannun nasa ya shafa leɓenta. Ki yi haƙuri, na mari dukiyata, na fasa bakin nan da kaina. Ban ji daɗi ba, I'm sorry. Ba komai, ya wuce. Ta miƙe tsaye tana jin wani iri. Ya sauke kansa ƙasa yana murmushi, kamin ya miƙe tsaye, ya koma gabanta ya tsaya dafa kafaɗarta. Alhamdulillah, komai ya wuce yanzu ko? Ya wuce a cikin gida, amma yana nan a duniya. Za a yi ta kallo na da abin ko da na bar duniya. Ya ƙura mata ido kamar mai ƙoƙarin ƙure kallonsa. A hankali ya zauna da ita, ya zauna a gefenta. Ya saka hannunsa a cikin nata yana kwantar da kanta a jikinsa. Abu mai muhimmanci a yanzu, mahaifinki bai yarda kin aikata ba, mahaifiyarki ma haka. Ubangijinki ma ya san baki aikata ba. Mijinki ma haka. Duk wanda zai zarge ki a bayansu ba shi da amfani. Kai ma ka yarda ban aikata ba? Ya yi dariya mara sauti, ya ɗago ta daga jikinsa ya fuskance ta, yana kallon kyakkyawar fuskarta. Na yarda, amma ban tabbatar ba. Zan iya rantse maka da Ƙur'ani kamar yadda na yi ma Abba. Ban ƙaryata ki ba ai. Zan tabbatar da kaina nan gaba kaɗan. Yaushe? Me yasa ba za ka tabbatar yanzu ba? Kin matsi ne? Ta ɗaga mishi kai a bakin gaskiyarta. Sai ya saki hannunta ya miƙe tsaye yana murmushi, idan ya fahimci bata gane dawan garin ba. Ƙofar ɗakin ya nufa, ya buɗe ya leƙa hagu da dama, sannan ya dawo ya tsuguna a gabanta, hannayensa a cinyarta yana kallon fuskarta. Sai ya fara ƙoƙarin miƙewa tsaye tana ture hannayensa. Babu wanda zai ce wani abu a nan. Ni mijinki ne, halak malak. Ni zan ba wa duniya shaidarki, daga yanzu har ƙarshen rayuwarki. Ya kama yatsanta yana murza a hankali. Mai tsada, na yadda zan iya na ga mutuncinki ya ƙara a idon duniya. Na iyaka ƙoƙarina na sa an goge duka hotunan da aka wallafa, sai dai waɗanda ban sani ba. Ya sumbaci hannayenta duka biyu, ya saka su a fuskarsa. I will fix what they broken. Zan zama hasken da zai haska duhun da ke rayuwarki. Zan yaye miki damuwarki. Zan saka ki alfahari da ni a matsayin miji. Da a ce zan iya sauya lokaci, na koma baya, da na rayu da ke tun ƙuruciya har tsufa, saboda ina buƙatar ki a rayuwata. I will spend every hour of the day keeping you safe, Huriya. Na miki wannan alƙawarin. Zan baki wata duniya mai cike da farin ciki. Duniyar da babu kuka, babu damuwa, babu tashin hankali, babu tsana, babu ƙiyayya. Hawaye yake sako mata, jikinta ya sanyi. Ba taɓa siye ta da kalamai masu daɗi irin na yau ba. Wani bai taɓa mata kalaman kwantar da hankali ba, kuma ta ji hankalin nata ya kwanta ta samu nutsuwa irin yau ba. It's okay. It's alright. Ya miƙe tsaye ya zauna kusa da ita, ya share mata hawayen. Ban taɓa faɗa miki ba Huriya, amma bari na faɗa miki yau. I love you. Ina ƙaunar ki Huriya, fiye da duk wani namiji da ya taɓa nuna miki soyayya a duniyan nan. Wasu hawayen suka sake zubo mata, sai ya kai bakinsa ya sumbaci hawayen nata, ya haɗe goshinsa da nata, yana goga mata hancinsa. Numfashinsa da nata yana tarayya. Ina jin wannan ɗin ma kamar mafarki ne, ta faɗa cikin sautin kuka. Sai ya ɗora bakinsa akan nata ya rufe ido. Gaskiya ne, zahiri ne wannan Huriya. Lokacin da Daddy ya ce min mai tsada ta zama taka, sai na ji kamar ba a taɓa bani farin ciki irin na ranar ba, saboda ke ce Huriya.
Yana maganar leɓensa na taɓa nata. Kamin ya buɗe idonsa yana kallon nata idon da ke rufe, sannan ya sumbaci bakinta, ya sumbaci hancinta. Ya miƙe tsaye, ɗauko wayarsa, ya dawo kusa da ita ya zauna. "I have another surprise for you." Ya kunna mata bidiyon, sanin ba ta iya gani sai ya kara mata murya a kunne. Kamin ta gama saurari hawaye ya jiƙa gaban hijabinta. Sai ta kasa jin farin ciki kuma ta kasa jin baƙin ciki. Ta tsaya a tsakiya tana jin ba gaskiya ba ne. Ta yaya ‘yar uwa ta jini da uba mai daraja ya haɗa su za ta aikata a ‘yar uwarta irin wannan abin? Ko dai sharri yake mata? Na san yaya kai da ba ta shiri da ni, amma wannan ya yi muni. Mai ƙiyayya da kai da zurfi shine kawai zai iya aikata maka wannan. Idan ma bata raga dan ni ba, ai ta ragwanta ko dan mutuncin gidanmu. A ƙarƙashin inuwa ɗaya muke da ita. Wannan abin ya taɓa mutuncin kowa a gidan. Bata gane ba ne? Na ma kasa yadda ita ce ta aikata haka. Kaftin ya rungume ta, domin kukanta a yanzu yana ɗaga masa hankali. Za mu ƙara tabbatar da hakan nan gaba kaɗan, gaskiya za ta ƙara bayyana. Huriya ta rushe da kuka a ƙirjin mijinta ta ƙanƙame shi.
Na tuna, na tuna ranar da ta fita da ni, ranar da ta ce na raka ta gidan ƙawayenta. Ya kai da ta cuce ni, ‘yar uwata ta cutar da ni. Me na mata? Amma me na mata?
Kaftin ya ɗago ta daga jikinsa da sauri, ya riƙe fuskarta da hannayensa. I know this is not easy. Baki mata komai ba, Huriya. Maƙiyinka baya buƙatar ka masa wani laifi kafin ya hukunta ka. Baki mata komai ba. Ta saka hannu ta rufe bakinta tana girgiza kai. Ya yi mata nauyi, ya yi mata muni, a ce ‘yar uwarta ce ta aikata mata haka. Ya sake rungume ta. Shh, wannan ya wuce yanzu. Ita ya kamata ta yi kuka ba ke ba. Bai ɗago ta daga jikinsa ba sai da ya tabbatar ta daina kukan. Sannan ya ɗago ta daga ƙirjinsa ya kalle ta. Ke rame, wannan abin ya saka min ke a damuwa sosai. Yaushe rabon da ki ci abinci? Ta kasa yin magana, ya shafa fuskarta. Kina buƙatar cin wani abu? Ta girgiza kai. To kwanta a nan ki huta. Ya kwantar da ita akan gadon, ya ɗora mata ƙafafuwanta. Sannan ya sumbaci goshinta da idanuwanta da suke a rufe. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, ya matso da kujera ya zauna yana kallon fuskarta. Ya matsa da kujera ya shafa fuskarta zuwa hancinta, yana taɓa leɓanta. Can kuma ya matsa baya, ya kalli drip ɗin da ya cire tun ɗazu, sai ya janyo ƙarfen ya mai da ruwan. Ya daidaita komai a yadda yake. Kana ya relaxing akan kujera yana kallon kyautar da Allah ya masa. Ajiyar da na baki ajiya ce ta har abada. Na gode da kika bani haɗin kai. Lallai kasancewa da Huriya abu ne da kike muradi. Akwai farin ciki a auren matar da kake so, kake tausayi. Na ji hakan a yau. Na yadda na karɓa, na aminta. Wannan ɗin mai tsada ce. Ta canza min siffa. Ta sauya lissafi na. Ta riƙe linzami na. I will take every risk for her. I will bend the rules. Thank you. She's my world, my hayati, my rayuwa. Thank you for this cause. I know you feel the same. Yana magana hannunsa dafa da saitin da zuciyarsa take aje. Idanuwansa kuma suna ta ba abin da ruhinsa yake buƙata. Murɗa ƙofar ɗakin da aka yi ya sa ya juyo da kansa ba don ya gundura da kallon rayuwarsa ba, ya kalli ƙofar. Daga Momi har Ammi, Momi Ikilima da Hajiyar Maru, tsaye suka yi suna kallon ikon Allah. Huriya na kwance akan gadonsa, shi kuma yana zaune akan kujera da drip a hannu. Menene haka? Me yarinyar nan take yi a nan? Wa ya kawo ta? Ammi ta tambaya a tsawace. Hajiyar Mara ta yi saurin taron numfashinta. Turai, ki saurara mana. Haba mana Hajiya, yaron da ba shi da lafiya aka kawo asibiti, shi ne aka kawo ta? Shi yana zaune a kujera da ruwa a hannu, ita tana kwance a gadon asibiti. Makauniyar me za ta masa? Huriya ta zabura ta tashi zaune da sauri, sai kuma ta sauko ta tsaya, gabanta na bugawa da ƙarfi. Bata san su waye ba, bata ji muryar wanda ta sani ba. Gashi ba ta gani balle ta matsa daga gurin. Kaftin ya miƙe tsaye kalli mahaifiyarsa cikin damuwa. Haba Ami, kamar biki san wace ce ita ba? Kin tsorata ta, kuma ba laifinta ba ne, laifina ne. Really? Ami ta furta tana masa kallon mamaki, sannan ta juyo ta kalli kaftin ɗin, ta saki jakar da ke hannunta. The only thing you care about is her. Baka yi tunanin ya zan ji ba in na ganta a nan? To na bar mata, sai ta yi jinyarka. Ta juya ta fice. Hajiyar Mara ta bi bayanta tana kiranta. Momi kuma ta duka ta ɗauki jakar da Ami ta saki tana yi ma kaftin mugun kallo, sannan ta juya ta fice. Momi Ikilima ce kaɗai ta iya ƙarasowa, ta aje kayan da ke hannunta.
Ta kalli Huriya, ta kalli kaftin, sannan ta fice cike da takaici.
Ai fa, yanzu aka fara, sai dai mu ce Allah ya taƙaita miki Huriya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.